Yanda za ka yi linking ɗin bank account naka. So za ka shiga cikin profile ne. So kana shiga cikin profile, za ka jawo ƙasan nan, ka ja ƙasa. So ka ja shi ƙasa. So a nan suka ce "Enter your account name". So za ka zo ka saka sunan bankin ka. So kana saka sunan bankin ka.
Maraba da zuwa Fikira Tech TV. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana.
So maraba da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. So a wannan website ɗin da na kawo mana, za ka iya earning ɗin 16,000 a wata. So 60,000 kenan a cikin wata ɗaya. So ya danganta da irin ƙoƙarinka a cikin wannan website ɗin. So a koda yaushe, kamar yadda nake gaya muku, idan na ce link yana description, so za ka taɓa kan wannan bidiyon ne. So za ka ga inda aka ce ga nan link. So kana taɓawa, direct zai kai ka cikin website ɗinmu. So a koda yaushe kuma muna roƙon da ku mana subscribe. So ku danna mana liking domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. So don haka mu shiga cikin bidiyon. So kamar yadda kuke gani, da zarar ka taɓa link ɗinka, zai buɗo maka fuska ne kamar haka. So za ka ja ƙasa, ka ja ƙasa, ka zo ka yi, ka ja ƙasa. So idan ka ja ƙasa, za ka zo ka taɓa get start ɗin nan. So kana taɓa, za ka zo ka taɓa earn ɗin nan. So kana taɓa earn, a daidai nan gurin za ka yi creating ɗin username a nan. Sannan a nan gurin za ka sa sunan da zan ajiye maka a kan screen ɗin bidiyon nan. So a nan kuma za ka saka email naka. So a nan kuma za ka yi creating ɗin password kamar guda takwas haka. So da zarar ka gama, so kana gama za ka taɓa sign up ɗin nan. So ni da yake ina da account a ciki, don haka zan je in yi login. So zan je in yi login ɗin account ɗina. So zan zo in saka password ɗina. So kamar yadda kuke gani, a wannan shine fuska na farko na wannan application ɗin. Kana yin register, zai fara buɗe maka fuska kamar haka ne. So za ka zo ka shiga nan. So kana shiga cikin wannan app a website, so ga nan a task task wanda za ka yi ka samu kuɗi da su. So a nan suka ce ga nan Telegram follow task. So kana taɓawa, idan ka taɓa, so za ka zo ka a nan za ka zo ka saka sunan social media naka ko link haka. Za ka kwafa, ka zo ka paste shi a nan gurin, ko kuma ka saka sunan kawai sunanka na social media. So sai ka zo ka taɓa go to page ɗin nan. So kana taɓawa, zai nuno maka Telegram. So kana shiga, idan ka shigo cikin Telegram naka, so za ka jira shi. So kamar yadda kuke gani, ga nan wannan shine a wannan channel nasu na Telegram. Za ka zo ka yi join. So kana yin join, za ka zo ka yi screenshot. So kana yin screenshot, sai ka dawo cikin website naka. So sai ka zo ka taɓa add nan, sai ka zo ka ɗauko wannan screenshot ɗin da kai. So a nan za ka zo ka saka sunanka na social media. So idan ka saka sunanka na social media, don haka bari mu sa sunanmu. So sai ka zo ka taɓa submit task ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, na tura musu, amma sai sun yi confirming kafin su turo min a wannan kuɗin aikin da na musu. So gashi nan, wannan ma dai Facebook sharing ne, wannan kuma liking task ne. So ga nan wani ma shi ma na Telegram ne, ga nan WhatsApp follow shi ma task. So akwai hanyoyi da dama wanda idan ka bi su a wannan website ɗin, za ka samu ɗan kuɗaɗen ka da su. So bari ku ga ayyukan da na yi. Zan zo in shiga Task history ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, waɗannan ayyukan da na yi ne ba su turo mun ba, suna pending, ba su tabbatar ba, amma suna tabbatarwa za su turo min, zan ga kuɗina a nan gurin earning ɗin nan, earning balance, wato kuɗin da na samu kenan. So hanya ta biyu kuma, a hanyar da ake aiki a wannan website, so za ka shigo nan cikin, za ka shigo nan gurin advanced ɗin nan. So kana shigowa a nan gurin, idan kana da wani account naka na social media kana so su booster maka shi, so su maida maka shi babban account kenan. So za ka zo ka taɓa nan. So a nan za ka saka adadin posting ɗin da kake so a maka boosting nashi. So a nan kuma za ka zo ka sa caption ne, gashi nan suka ce "Enter your Facebook post caption here." So kana sakawa, so shi kenan. So sai ka zo ka a nan ma suka a nan gurin kuma shi ma boy engagement ɗin nan. So kana taɓa, gashi nan shi kuma gashi nan Facebook page like and follow. So price ɗin like gashi nan, idan kana so amma duk liking guda ɗaya za ka biya ₦5. So kamar yadda kuke gani za ka shigo. So a nan suka ce number no of Facebook like. So ka saka adadin liking ɗin da kake so. So misali za mu sa liking 1000. So idan ka sa liking 1000, nan kuma suka ce za ka kwafo link naka ne na wannan posting ɗin da kake so a tura maka liking ɗin. So kana kwafowa link. So a yanzu ni ban kwafo wani link ba. So dole sai na kwafo wani link. Don haka zan je in kwafo link, daga nan zan ɗaura daga inda muka tsaya. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na kwafo link, don haka zan zo in paste shi. So gashi nan kun gani, gashi nan a liking 1000 nan, gashi nan amount nashi 5,000 ne. So za ka biya su 5,000 su tura maka liking 1000. So ga nan hanyoyin da za ka iya biyan su. Za ka iya biyan su ta gift card, za ka iya biyan su ta Mastercard, ga Vibe ma. Hanyoyin da za ka iya biyan su kenan kuɗi a wannan website ɗin. So abu na gaba kuma za ka shigo profile naka. So kana shigowa profile naka, za ka zo ka sa, idan kana so za ka sa first name naka a nan, za ka sa last name. So za ka zo ka zaɓi garinku, gashi nan, da gender ka, mace ce kai ke ko namiji. So a nan ma za ka zo ka sa lambar wayanka, nan za ka zaɓi addininka, gashi nan Islamic, nan date of birth za ka zo ka saka. So da zarar ka gama za ka jawo ƙasan nan, sai ka zo ka taɓa save ɗin nan. So kana taɓawa za su maka saving a ka wuce gun. So withdraw kuma, idan kana so ka yi withdraw a wannan website ɗin, so bayan ka gama tara kuɗinka kenan, so za ka zo ka taɓa withdraw. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, "Your earning is below minimum withdraw of 1000", 1,000 ne. Dole ne kuɗinka ya kai 1,000 a wannan website ɗin. So za ka iya samun damar yin withdrawal. So kamar yadda kuke gani, idan muka dawo dashboard, so a nan gurin kuma gashi nan referral ne. Duk mutum ɗaya idan ka gayyata za ka iya yin earning ɗin ₦10. So idan ka gayyaci duk mutum ɗaya kana da ₦10 a.
Cikin wannan website ɗin kenan. So ba iya aiki za ka musu ba, idan ka yi inviting ɗin mutane da yawa, shi ma za ka iya earning ɗin kuɗi a wannan website ɗin. So akwai abin da na manta a ban nuna muku a wannan website ɗin ba. So yanda za ka yi linking ɗin bank account naka. So za ka shiga cikin profile ne. So kana shiga cikin profile, za ka jawo ƙasan nan, ka ja ƙasa. So ka ja shi ƙasa. So a nan suka ce "Enter your account name". So za ka zo ka saka sunan bankin ka. So kana saka sunan bankin ka. So a nan suka ce "Select your bank". So a nan babu bankin da babu. Indai a Najeriya kake, gashi nan First Bank of Nigeria Limited. So gashi nan, ga su nan dai da yawa, da su Opay ma. So ga su PalmPay ma. So da dama dai akwai app app da dama. So bari muyi amfani da Opay ɗin nan. So a nan za ka zo ka saka account number ka. So kana sakawa. So kana sakawa za ka zo ka yi saving. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi saving. Sai mu dawo dashboard. Wannan website. So kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Mun gode, mun gode. Sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.